To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau muna 9 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan uku shekara ta 2024. Darasinmu na tafsiri mun kwana a aya ta 141 jiya, yau za mu tashi aya ta 142. Shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ta'ala ya ce innal munafiqina, haƙiƙa munafiƙai, yukhadi'una Allah, wato suna yin aiki irin aikin mayaudari, suna yaudarar addinin Allah na bayyana imani da ɓoye kafirci. Wa huwa khadi'uhum, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai saka musu absa wato yaudararsu. Akwai abin da a balaga suke ce masa mushakala, wato a faɗi wata kalma a yi amfani da ita, ko da yake a inda za a yi amfani da ita abin da ya kawo kawai wuqu'uhu fi suhbatihi ne, kawai abotar kalmomin a guri guda ya sa kawai aka yi amfani da su, ko da ke ma'anoninsu ba ɗaya ba ne ba. Saboda haka yukadi'una Allah, shi Allah ai ba a yaudararsa. An fahimta? To wannan shi malaman balaga suke cewa mushakala. Kawai an kawo kalmar ne saboda wato aka ce huwa khadi'uhum, shi Allah ba a yaudararsa kuma baya, kuma shi ba sifarsa ce yaudara ba, tabaraka wa ta'ala. To amma girmama sha'anin muminai da girmama sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallam, ai muminai suke yaudara, ko ba haka ba? Amma daidai da shugaba alaihi salatu wassalam ba sa yaudararsa, dan duk ya san munafukai, ya san su. An fahimta? Kaga kenan kansu suka yaudara, illa iyaka sai kuma sauran muminai da Allah bai tona asirinsu gare su ba. Amma inda zaka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk munafikan nan ya san su, ai di ya gaya wa Huzaifatu bin al-Yamani, Allah ya kara masa yadda, di ya sanar da shi su, wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne, di ya san su. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka kuma sahabbai sun san sayyidina Huzaifatu bin al-Yamani ya san su. To kenan ita kalman kawai an yi amfani da ita a mushakala, shi yasa malaman tafsiri suka zo sai su ce Allah zai saka musu afsa yaudararsu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai musu istidraji, wato da umartan muminai da wato kiyaye jinnansu, ka a taba su, ba za a taba su ba, a ƙyale su tunda dai sun bayyana musulunci, sun bayyana kalmar la ilaha illallah. Eh, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadar musu da wato addarkal asfala minan nari, a cikin wuta. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Yawwa, saboda haka Muhammad Ali Sabuni rahimahullah ce fasan ma ta'ala jaza'ahum hida'an bi dariqil mushakalati. Yawwa, li anna bala hida'ihim raji'un alaihim, wannan yaudarar da suke yi bala'in ta kansu zai koma. Wa idza qamu ila salati, su munafiqan nan in suka tashi sallah, qamu kusala, sai su tashi wato a cikin yanayi na kasala da nauyin jiki. Ba sa ƙaunar wala yadhkuruna Allah illa ko ba sa ƙaunar sakamako, ba sa tsoron uquba. Yura'unan nasa, su sallar tasu ma da suke yi, wato suna yin riya ne. Gaba ɗaya abin da suke nufi a sallar tasu su nuna wa mutane cewa su musulmi ne, su yi riya su jiyar, ba sa nufin zatin Allah da sallolinsu da suke. Sannan har ila yau wata siffar sallarsu, wala yadhkuruna Allah illa qalila. Yawa su munafukai ba sa ambatan Allah sai ambato ɗan kaɗan. Haka siffansu take. Saboda haka akwai bayanai da Imam al-Qurtubi a ƙarƙashin ita wannan aya ta munafikai. A sallar su suna yin ta riya cikin kasala da nauyin jiki, ba wai lada suke nema ba, ko ba wai uquba suke ƙudircewa barin, wato uquba za ta same su in sun batta ba. A'a. To kuma akwai sallolin da suka fi musu nauyi su munafukai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su: inna athqala salatin alal munafiqina al'atama was subh. Sallolin da suka fi wa munafukai nauyi salloli guda biyu ne, da sallar isha da sallar asuba. Ita isha tana zuwa a lokacin da aikin dare, aikin rana da suka yi ya gajiyar da su, saboda haka sai ta yi musu nauyi. Ita kuma sallar asuba lokacin da ake yin ta, to ba abin da suke so irin bacci a wannan lokacin. Saboda haka wannan salloli guda biyu sai zama sun fi wato yi wa munafukai nauyi. Da haka wato kakka ƙoƙari ka ɗabi'antu, ko da kai ba munafiki ba ne, ka yadda da musulunci ka, to in kana barin waɗannan sallolin guda biyu, to kana da ɗabi'ar munafukai. An fahimta? Yawwa, ko da kai ba munafiki ba ne, ba za a ce maka munafiki ba. An fahimta? Amma dai kana da ɗabi'ar munafukai in kana wasa da waɗannan sallolin guda biyu, da sallar isha da sallar asuba, kana ɗan kamanceceniya da su. Ita riya shine ka bayyana abu mai kyau don mutane su gani, ba don bin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala ba, ko? An riga an yi maganganu baya akan ita riya a ayoyin da suka gabata. To sannan daga sifar da aka sifanta munafukai da ita shine qillatu zikiri, ƙarancin zikiri. Munafukai ba sa yin zikiri da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa salatul munafiqina, tilka salatul munafiqina, tilka salatul munafiqina. Wancanan ka sallan munafiqai ce, sallan munafiqai ce, sallan munafiqai ce. Yace ɗayan su zai zauna yana dakon rana har sai lokacin da rana ta zamo tsakanin ƙaho biyu na shedan, ko tana kan ƙahon shedan, sai ya tashi, sai ya maza maza yayi sallah. Manzo Allah sai ce ba zai zikiri a cikin ta ba sai kaɗan. Imam Malik ya rawaito wannan hadisin da waninsa. Aka ce sufanta su da aka yi da ƙarancin zikiri, domin su ɗin nan a sallah in za su yi ba sa ambatan Allah da yawan karatu ko yawan tasbihi, iya kabarbari kawai suke yi, amma duk wani zikiri na cikin sallah ba sa yi. An fahimta? Har ila yau zikirin ma da ake yi, za ka yi ta ambatan Allah, tasbihai, hailala da waye, to su ba sa yi da yawa, ɗan kaɗan suke yi, shi ma na dan a ga suna yi ne. Ina ba ta fahimta. Kenan ƙarancin zikiri sifar munafukai ne. An fahimta? Idan ka ga ba ka yin zikiri da yawa, to kana da sifar munafukai shi ma, saboda wannan aya. Su sahabbai ko muminai kai da bi sifa amma muminai alama ce babba da Allah ya sifanta su shine yawan zikiri. Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kathira.
Kasira.
Ya ku muminai, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Da haka ake so kai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, kai la ilaha illallah da yawa, kai istighfari da yawa. Ina fata an fahimta. Malamai suna ganin idan kana gaza yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam 313 a rana, To kai ba mai yawan yi wa Annabi salati ba ne, baka cikin su. Ran alkiyama baka cikin mutanen da, kamar yadda mai littafin As-Salatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo maganganun malamai kan haka, fawaiduha, ahkamuha wa fadailuha, ya ce duk wanda baya yake gaza 313 a rana, mafi ƙarancin abin da zaka yi wa Annabi Muhammad salati salasa a kullun, to kada ya gaza 313. An fahimta? In baka yin haka a rana, baka cikin masu yawaita yi wa Annabi salati. An fahimta? Saboda haka ba za ka zama cikin aulan nasi bi yawmal qiyamati aktharuhum alayya salatan. To ana so ka yawaita zikiri, saboda shi zikirin nan shi ake so a takaddar ka ranar lahira a ga ya cika ta. An fahimta? Istighfari in aka gan shi da yawa, to duba laka, farin ciki ya tabbata gare ka. Duba liman waje da fi sayfati istighfaran kasira, farin ciki ya tabbata ga wanda da aka zo takardar aikinsa aka ga istighfari da yawa. An fahimta? Aka ga istighfari da yawa, aka ga salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, aka ga hailala da yawa. Wanda aka ga wannan a cikin takaddar aikinsa, manzon Allah sai farin ciki ya tabbata gare shi. Abin da yasa shauran dukkan ayyuka da ake gani, wato akan iya samun abubuwan da suke rusa su, akan kuma iya biyan bashi da su a ranar alkiyama. Sallah ana biyan bashi da ita, da azumi da zakka da komai, duk ana biyan bashi. An fahimta? To idan aka biya bashi, to idan fa ba waɗannan nawafil ɗin, mutum ya shiga uku. Mutum ya shiga uku. Shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ma'anarsa ta luga sai suka ce wanda bai da ko sisi ya Rasulullah, ai shine mutsiyaci kenan, wanda bai da ko ficika. Yace a'a, ai ba shi ba ne. Wanda zai zo ranar alkiyama ya zo da cikakkiyar sallah da azumi da zakka, amma sai a rashin sa'a ya zagi wannan, ya zubar da jinin wannan, ya ci dukiyar wannan, ya zagi wannan, sai a ba wannan daga ladansa, a ba wannan daga ladansa, a ba wannan daga ladansa, har sai idan abin da yake da shi ya ƙare, ga wasu ba a gama biyan su ba, kuma sai a ɗauko miyagun ayyukan su a ɗora masa, sai a jefa shi wuta. Allah ya kiyaye.
Amin.
To duk fa hikimomin ɗariƙun nan na sufaye kenan. Yawwa, ba wai sallar farilla ce ba za ta kai ka aljanna, ko iya in ka tsaya iya farilla da azumi, wannan in ka tsaya iya su tabbas za su kai ka aljanna. Ara aita idza sallaitu almaktubat wa sumta ramadana wa ahlaltu alhalala wa haramtu alharama wa lam azid ala zalika shay'an adkhulu aljanna? Ya Rasulullahi, ka bani labari, in na yi sallah a bar wajabtawa, na yi azumi na wata Ramadan, na halatta halal, na haramta haram, ban ƙara komai akai ba, zan shiga aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, zaka shiga. Sai ce to ba zan daɗa ba, zan rage ba. Sai manzo Allah sai ce aflaha in sadaka, ya samu aljannar in dai yadda ya faɗa din yayi waɗannan abubuwan, ya halatta halal din, ya haramta, dan aljanna ne ba. An fahimta? To lokacin sahabbai fa ba a ƙarya, ba a ƙarya, ba a yi da mutane. In ma kai yanzu za ta fasu, in ma kai yanzu wani zai ce a ba za ka samu abokin yi ba. In za ka yi zai hana kai, ce a nan kuma ai za mu yi da shi, kuma ai haramun ne kaza kaza. Kuma bai ki in yayi da kai ya zo ya gaya maka cewa ka yafe mai ba, ya ce kaza a kanka ka yafe masa, kuma ya je ya nemi yafiyar Allah. Haka suke, ba a sabo a wancan lokacin. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwada wa al'umma matsayin sahabbansa da irin sirri da suke ɗauke da shi, kasancewar ɗumin zama da shi da suke samu kullum da asuba sai ya tambaye su mafarki. Me manzo Allah yake nuna? Mafarkin su original. An fahimta? Ayin ga haya ma tana shigowa mafarkin ka, to ai da matsala ai. An fahimta? Ai mafarkin su original ne. Manzo Allah har tambaya yake saboda me? Yana tunanin cewar ba mamaki an sanar da su wani abu ta mafarkin su faɗa ya gani, ta yiwu a samo wani ilimin gaibu, wani abu da zai faru ta cikin mafarkansu. Nawa kuma suka yi ɗin ya gani kuma ya faɗi abubuwan da za su faru a gaba a cikin mafarkan sahabban nasa. Kullum da asuba sai ya tambayi akwai wanda ya mafarki. Na ba ta fahimta. Haka sahabbai suke, Allah ya ƙara musu yadda. Don haka mu kam ba haka muke ba ko? To kuma ko su sahabban da suke haka iya farilla suka tsaya, kowa da ɗariƙarsa.
Kuma galibin ɗariƙun nan na sahabbai duk agun Annabi suka karɓa sallallahu alaihi wasallam. Ko?
Na'am.
Akwai wanda ɗariƙarsa Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya ƙara masa yadda, azumin Annabi Dawuda ita ce ɗariƙarsa da ya karɓa gurin Annabi, sai kuma ba a daina har mutuwa. Da haka ko da ya tsufa sai da ya ce ya laita ni qabiltu rukusata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ashe ba zai daina ba kenan. Yace ina ma rangwamen da manzo Allah ya yi mun sallallahu alaihi wasallam a farko, ina ma na karɓa. Da ya ce in dinga azumin yau ina hutawa, ai in dinga yin azumin kwana 3 a duk wata. Na ce ai zan iya fiye da haka. Ya ce sauka kuma ka dinga yin ta a wata, na ce zan iya fiye da haka. Ya ce azumin ma zai dinga yin na har abada, na kullum kullum. Manzo Allah sai ce la sama man sabal abada, ka dawo ka dinga azumin Annabi Dawuda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, ya bashi yana azumin Annabi Dawuda. Ko to ga tsufa ya kama shi, ya ce shi ko ba zai bar abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati ya bashi yana yi ba, a ce bayan wafatin Annabi kuma ya daina. Da haka ga kuma tsufa ya cin masa, da haka sai dai ya aje azumin na wasu 'yan kwanaki ya sa a dinga lissafa mai, in ya ɗan samu ƙarfi sai kuma ya rama. Ɗariƙarsa kenan ta neman ya da bayan farilla ga wani abu da ya ɗauka ko manzo Allah ya masa stamfi sallallahu alaihi akai yake yi. Ko akwai wanda shi ɗariƙarsa ba kwana da kowa a cikin sahabbai. Sai na Abdullahi bin Salam ko ba kwana da kowa, kuma shi in zai fito ya ce duk abin da za a yi mai ya yafe, in zai kwanta ya ce duk abin da aka yi mai ya yafe. Shi ɗariƙarsa kenan. An fahimta wannan ɗariƙa ko tun a duniya aka ba da aljanna ta aka ce to lafiya lau. Yanzu ɗan aljanna zai kullo sai ya kullo, yanzu ɗan aljanna zai sai ya kullo, yanzu ɗan sai ya kullo. Da aka bi ya ce to a je a ga wai me yake yi ne. Sai da daddare na aiki da ya samu wannan matsayi. Da aka je da daddare bacci yake, ya dai juya in zai yi kalmar shahada ya hailala. Ƙarshen dare kuma ya tashi ya shafa'i da wuturi ya fito sallah asuba. Abu. Shi sai na Abdullahi bin Amr shi ya bi shi ya je ya gano me yake saboda zafin ibada. Sai ya ce masa to gaskiya dai abin da ya kawo ni kawai kaji kaji abin da ya faru, zuwa ne in ga me kake yi ne da daddare dan mu kama. Ya ce to yadda ka gani din haka, amma dai ni na sani ba na kwana da kowa. Eh, ba na kwana da kowa. Ko ba wani mutum da za in ce wai a lahira na yi masa Allah isan mun je lahira sai ya biya ni a gaban Allah. Ko da wanda zai ce wai ko sai na yafe ba za ka shiga aljanna, wallahi ba zai yafe ba. Wanda wani irin masifa ce. An fahimta. Wannan wani irin bala'i ne. Kai ba ka so a yafe maka? Ce wai ka rantse wai ko iyakai ne in ka yafe wai zai shiga aljanna, billahi alazim ba za ka yafe ba. To kai ma ku Allah ba zai yafe maka ba. An fahimta. Allah ya halittarsa kai mai ya yafe maka, kuma kai ba za ka yafe wani ba. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Kakka wani ce wani Allah isa, kai bai wa Allah isa. Ai ka zo kiyama ka wuce lafiya lau. Shine kawai a zo cikin kana zuwa a ce zo ka wuce lafiya lau. Amma ka cakumo wani ka kawo, a nan wani zai haɗu da kai ce dama neman ka nake wallahi.
Subhanallah.
Ku gama ni ma mu ɗaura namu kes.
Ka kai Kai
An fahimta. Ka wuce ya wuce, kowa ka yafe an yafe, shi ma a yafe mai, kai ma a yafe maka, shikenan. An fahimta. Kakka yadda ka ce wai ka kulla wani wai ya cuce ka, wai an je lahira wai ya biya ka. Sai ka gama ya biya ka, Allah ya ce to ni ma abin da ka mun ban yafe ba. Ko ba kai wa Allah ba. In dai mutum mai matsayi irin na Sayyidina Abubakar, Allah yana cewa ka yafe, ka yi afuwa, kuma ka ga irin abin da aka yi masa, irin abin da ba a yafe wani. An fahimta. Amma Allah ya ce a yi haƙuri mana, a yafe. Kuma ba kwa so Allah ya yafe muku ne? Sayyidina Abubakar ba, radiyallahu anhu. To dan me kuma kai zaka wani kulla ka ce wai kai ko kai aka buje lahira wai in zaka shiga da wani shugabanni waɗannan duk ka rabu da su. Kawai ka bar su da abu da Allah shikenan. A kai dai ka ce wai a kanka wai za ku tsaya wai daga gaban mutum da Allah kai ka kawo shi ƙara, kakkai fatan haka. Billahi alazim. Babu tashin hankali a kiyama in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar tsaya gaban zati. Kakka wani fatan kawai a zo gurin nan a ce wuce wuce kawai lafiya lau. Amma ba za ka san bala'in tsayawa gaban Allah ba, akwai mazaharin abin a duniya sai a airport. Kana wata ƙasa, ka bar ƙasar ku, ka taho, An tsai da kai, a ce ka tsaya, jami'an tsaro su tsai da kai. Lafiyar ka kalau, ba wani abu ka ɗauko mai na tsoro, amma dai saboda a wata ƙasa kake, kana kallo gashi tafiya za a yi, ga jirgin ku ya sauka, an zo an tsai da kai, an ce ana checking komai, kuma na iya faruwa, ba irin ƙasar ku ba ne. To a nan za ka gane bala'in checking. Billahi azum, sai a airport na Saudiya, in ka kuka sauka aka dinga tsai da ku, a tsai da duk inda aka tsaye da kai, gaban ka faɗuwa yake wallahi. Saboda kawai a nan ɗin take za a iya cewa ajiye shi ka koma. Wannan ba wani abu ba ne su a gunsu wallahi, shi yafi komai sauƙi. To duk inda aka tsaye da kai, gaban ka fatfat yake. Sannan zaka gane tsaya gaban Allah tashi hankali ne. Haka yi wani fatan wani ka ce wai ba za ka yafe ba. To shi ɗariƙarsa kenan Abdullahi bin Salam. Da haka waɗannan zikirai da ake, ka ɗauka za ka ɗauka za ka ɗauka, haka sahabbai suke ɗauka ake don neman yadda Allah. Ba wani abu za ka ɗauko a wajen musulunci ba, an fahimta? A abin da za ka ɗauka ka yi ƙari da shi a matsayin nafila a cikin musulunci yake. Azumi ne, a sallah ce, a wani zikiri ne daga cikin zikirai a cikin musulunci za ka ɗauka. Shi ko abin da manzo Allah sai tana ya ce ma laisa minhu, ya ce abin da ba a cikin musulunci ba, an fahimta? To amma wanda ya ɗau la ilaha illallah, ita ce kalmar shiga musulunci ma, ya ɗau salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗau istighfari, wannan kuma aka ce dama alaikum bima tudiquna aikin nafila ne, amma ko nawa kuka yi Allah yana so, kuma yana da abin da zai biya dan mawadaci ne. La yamallu Allah hatta tamallu. Shi wa mushakala ne. Allah Tabaraka wa ta'ala zai tabaku duk abin da kuka yana da abin biya, zai biya. Na ba ta an fahimta. To da haka sufa ce ta munafunci karanta zikiri. Kakka yadda cikin kuma masu karanta zikiri. Kuma yana ƙarancin zikiri yana ka raunin yaƙini. Ƙarancin zikiri yana haifa kokonto. Zuciya kokonto ya dinga samunta a cikin al'amura wanda suke shafi zuciya, wanda ake so kai imani da su, ka yadda da su. Kuma yau ai halin da aka tsinci kai a ciki kenan. Da yawan abubuwan da kai ka wuce su, wannan ji kake kamar a gabanka ake yi. Amma yanzu wani ka zo ka ga yana ta dawurwura. Kaman issan Isra'i da Mi'raji yanzu ta fara zama mahallin kokonto a zukatan wasu. Mu'ujizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yake ka haka? Duka nisa da aka yi da waɗannan ayyukan. Shi imani da ake gani, yadda kaga batirin waya haka yake. Yana ƙaruwa, yana raguwa. Yazidu bi ziyadatil a'mal. Yana daɗuwa da daɗuwar aiki, kuma in aka rage aiki sai imani yayi low. Lokacin da aikinka ya ƙaru sai imaninka ya ƙaru. Liyazdada allazina amanu imana. Ashe imani yana ƙaruwa. Wa yazidullahu allazina hatadaw huda. Aiki da yake ƙara. Saboda haka waɗannan ayyukan na ɗariƙu da ake, zikiran nan da ake, imani ne yake ƙaruwa. Da aka zo ake ta yaƙi da al'amarin, shine aka faɗa cikin abin da aka faɗa yanzu. Kuma har yanzu ɗin alfarmansu ake ci. Wallahi al'azim. Ai mu ɗariƙu irin namu, ba dan bakance da ka ɗauka aka ce ai dole, to da mu sai mu mitin mu ce a ɗan dakatar da aikin na sati 2, kowa ya ga amfanin da harkar zikiran take yi. A ce duk mu tsaya mu daina yi, kowa ya dakata. Su masu zagin abin a ga yadda al'amarin zai kwance, su hasbunallahu nan duk da ake, duk a daina. A bari kowa ya ɗanɗana ya ji, ya ga irin bala'in da Allah yake ɗaukewa albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Istighfari fa shi ya ban mana amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sauka mana da amana ƙwaya biyu. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba mai musu azaba ba ne in dai kana cikin su, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba mai musu azaba ba ne muddin suna istighfari. Ka ji fa aikin da muke kullum fa, istighfarin nan da ake bugawa, ta dalilin sa ne fa Allah yake ɗauke wannan bala'a.
Kuma ɗan arzikin da ake samu ɗin, duk da ake ganin halin da ake ciki, albarkacinsa ne. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana yursilis samaa alaikum wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin. Duk fa albarkacin wannan ake samu. A buga hasbunallahu wa ni'mal wakil. Musibin da ake kunno wa ƙasar nan, an kunno 100 sai Allah ya mutsike 95, ya ɗan bar guda biyar. Ita ma biyar ɗin dan waɗannan ƴan uban ne da suke zagin mutane, suke ta faɗan maganganu, suna faɗan rashin ladabi, da su ne suke jawo. Amma asaba min musibatin fa bima kasabat aidin nas wa ya'fu an kathir. Allah ya ce abin da duk ya faru na musiba, wallahi wani ne ya jawo. Duk abin da ka gani na musiba, wallahi wasu ne suka jawo, in ji Allah. Allah ya ce dan ma fa da yawa ina yafe muku ne, ina yafa tili ne, ana yi da yawa in kau da kai. Dan wannan da ake wayyo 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 da Allah ya ce wasu ne suka jawo. Kuma in an tashi shi ba fa iya wanda suka ja take tsaya ba, ko ba haka ba? Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassatan. Ku kiyayi fitina wadda in ta zo ba iya wanda suka jawo ta kawai take shafa ba, tana gamewa kowa da kowa ne. To da haka ƙarancin zikiri sifar munafukai ne, kamar yadda wannan aya ta faɗa. Kan mutum ya zama wato da sifar munafukai. Har ila yau an faɗi sallar munafukai a cikin wannan aya. Yukhadi wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa, ko? To wanda di yayi sallah kamar sallar su, yayi zikiri kamar zikirin su, inji Qurdabi, lahiqa bihim fi adamil qabuli, ya rusku da munafukai cikin rashin karbuwa. In kai sallah irin ta munafukai ba za a karɓa ba. Haka in kai zikiri irin zikirin munafukai shi ba za a karɓa ba. Wa kharaja min muqtada qawlihi qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Shi an zare shi daga layin qad aflaha almu'minuna, shi yanzu ya shiga cikin innal munafiqina, saboda yayi sallah irin tasu, yayi zikiri irin nasu. Al-Qurtubi ya ce Allahumma illa an yakuna lahu udhrun fa yaqtasara al-fardu hasba ma alima allamahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam lil a'rabi. To sai in yana da uzuri, an fahimta, sai ya takaita kan abin da yake na wajibi, gwargwadon yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da wannan mutumin ƙauye lokacin da manzo Allah ya gan shi yayi sallah gaba ɗaya ba haka ake sallah ba. Ko ya zo yayi sallah gaba annabi sallallahu alaihi wasallam, cip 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 ya sallame. Ya zo ya gaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce qum irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma ka je kai sallah ba kai sallah ba, ba wai ka sake sallah ba, ba kai ba kwata kwata. In dai da wannan sallah kake zuwa ka je kiyama baka da sallah ko ɗaya. Ya koma ya je ya gyara ya daɗa yi, ya dawo manzo Allah sai ya ce ka koma kai sallah ba kai sallah ba. Haka yi haka su uku, ya ce to dai duk iya wanda ya iya kenan. Manzo Allah sai ya koya masa sallah a aikace. Sai to in zaka tashi zaka yi sallah, ka kyautata alwala, ka kalla alƙibla, kai kabbara, ka karanta abin da ya sauƙaƙa na alƙur'ani, sannan kai ruku'u, ka nutsu a ruku'un, ka nutsu a ruku'un, sannan ka ɗago. In ka ɗago sai ka daidaita a tsaye, sannan kai sujada, sai ka nutsu a sujada, sannan ka ɗago, sai ka nutsu a zaune, sannan ka koma sujadar ka kuma nutsuwa. Thumma fa'al zalika fi salatika kulliha, sannan kai haka a sallar ka duka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa wannan a aikace. Sannan manzo Allah ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Da haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce ko bin sallah kake ka karanta Fatiha, ko bi kake liman yana yi, in ya gama tasa kai kuma bai taka. Ina ba ta an fahimta. Saboda wannan hadisin na la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sallar mutum fa ba ta yi muddin baya tsaye da tsatsansa a ruku'u da sujada. Sallarsa ba ta yi ba. An fahimta. Da haka dole dole mu gyara sallolinmu. Sallah kana yi ba kaman cancaken gujiya kif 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 haka, ba ka da sallah. Sannan kana yin sallah saboda kai ka saba sauri, idan ka bi liman sai ya zama shi kan yayi abu kai kai. An fahimta? Ina yawan maimaita wannan saboda sallar mu ce haka. Kan yayi kai kai. Mutum kawai yana tasowa, wai an taso daga ruku'u, liman yana tsaye yana hamdan kasira tsayiwan barakan fi, shi kuma wai ya tafi. Eh, Sai ya jira shi a ƙasa. Ko kuma kaga yana ta wani zumbure zumbure kamar ɗan biri, saboda ya taho kuma liman bai taho ya kaga yana taka maka. An fahimta? So ake kai tarkizi kan limaminka, me yake yi? Inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an sanya liman ne dan a jira a ga yayi sannan ai, ba kai ka riga shi ba. Wani ba ya san ƙarshen surar da zaka tsaya, wallahi ya san idza zulce ƙarshen sura, kana zuwa zai tafi ruku, wallahi baka tafi ba shi ya tafi, saboda ya san inda zaka yi fakin. Haka sallan mu take. Kuma wannan abin da yake haifa shi jahilci ne da kuma rashin yadda kai jahili ne, shine matsalar. In ana ce to mutumin da baka san wannan ba a sallah, kai jahili ne, kana da buƙatar ka je ka karanta ƙawa'idi da ahalari da Ashmawi a karantar da kai. Kana da buƙatar ka san wannan. Amma kuma shedan ya gaya maka in ana cewa jahilai, shedan yana cewa ka ba fa da ku ake ba, kuma ka yadda ba da ku ake ba, kuma baka iya sallah ba. Tsarki in an tsaya an tantance wanka na janaba da waye, sai kaga akwai ƙalubale, sai dai Allah ya rufe asiri a kiyama ya kakkarba kawai haka. Tuslihu bihi farda ainihi. Wannan Allah ya saka mai aladi da alhairi.
Amin.
Ya gama maganar addini a nan. Iya maganar nan guda biyu ba, iya nan an gama aladi. Kuma duk wani abu na addini ka kyautata imaninka, sannan ka san abin da za ka gyara farillar da wani ba zai ɗauke ma ba. Haka yake. Wani ba zai, shine fardu ain, abin sallah wani ba zai ce yayi maka ba, ko azumi wani ba zai ce yayi maka ba. Da haka to ka tsaya ka san yaya ake yin su. Sannan to da haka sallah ka tsayi da tsatsanka. Tsayuwar tsatso shine gwargwadon ka ce kai tasbihi uku, wa zalika adnahum dan sallallahu alaihi. Tasbihi uku nan shine mafi ƙasa, ka ai ƙasa da haka, sai dai sama. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, gwargwadon ka faɗa haka, wa zalika adnahu. Al-sujada subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, wa zalika adnahu. Ya ba ta bayyana. Sannan ruku'un shi ma ka gan shi gashi nan iri daban-daban daban-daban. Wani ka ga kome da intana ne ko ina aka yo shi, ka rasa ruku'un wannan a ina, a wani littafin aka biyo irin wannan ruku'un. Ina ba ta fahimta. Mutane ana da buƙatan alal aƙalli ko ba za ka iya komai ba, ka iya alwala, ka iya sallah. Alal aƙalli kenan. Waɗannan abubuwan da suka shafi hukunce-hukuncensu wanda suke na yau, ka san yadda za ka yi su. An fahimta. Alwalan nan manzo Allah sallallahu alaihi ya koya ta practical. A aikata sahabbai sun gani sun kuma rawaitar. Yawwa, sai na Usman ya ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a nahwa wudu'i haza. Sai da ido na ga manzo Allah sai yayi alwala kwatankwacin alwala ta wannan da na yi muku kuka gani. Saboda haka sun yi alwala a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun komai akwai ka'ida. Yanzu daidai da wanke hannun nan ko ba akwai daga ƙasa zuwa sama, akwai daga sama, to wanne annabi in ya zo wanke hannu daga sama yake towa ƙasa ko kuma daga ƙasa yake towa sama? Akwai wannan annabi ko?
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam adara al-ma'a ala mirfaqaihi, yana kewaye ruwa a gwiwa hannunsa, kaga daga sama yake tahowa yayo ƙasa, ba daga ƙasa yake yin sama ba in zai wanke hannu, daga sama yake tahowa yayo ƙasa.
Daga sama.
Haka annabi yake yayi, sahabbai sun gani sun kuma rawaito sun faɗa. Ba haka kawai kaga yanzu ka zo kana yi daga, to ba irin na annabi kake ba. Ina ba ta bayyana. Duk kuma abun nan a Bulugul Maram duk karatun nan akwai shi. Karatun sallan nan duk akwai a cikin Bulugul Maram. Da waɗannan littattafai da ake karantawa duk ga sunan, na su ahalari da ƙawa'idi da waye, duk hukunce hukuncen nan ga sunan. Saboda haka sallah ta munafikai ga ta nan ita ma Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewar ga yadda take. To kuma wanda yake irin tasu, to ba sallan su ba ta karɓo, kamar yadda Al-Qurtubi yake faɗa. Yawwa, saboda haka Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da Ishaqu ɗan Rahawiya suka ce wanda duk baya tsaye da tsatsansa a ruku'u da sujada, fa salatuhu fasidatun, sallarsa ɓatacciya ce, saboda wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda muka karanta. Abu na biyu, wanda duk yake yin sallah dan mutane su gani, su gan shi yana yi, su yi masa shaida da imani, ko yake neman wani matsayi, ko yake neman bayyana dan ya samu wata shaida, ko dan ya samu halacci na limanci, a ce ya iya limanci. To Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce falaisa zalika birriya almanhiya anhu, wannan bariya ce wadda aka hana ba, walam yakun alayya harajun, kuma ba laifi a kansa dan yayi sallolin farilla dan wannan. Sai ce wa innamar riya'u almasiyatu, riya shine sabo, wa an yuzhira, ya bayyana sallah saidan linnasi, dan ya farauto mutane, wa dariqan ilal akali, kuma ya riki sallah hanyar da zai ci abinci. Fa hadhihi niyyatun la tujzi'u alayhi al niyya ce da bata halatta ba, ko sai ya sake in yana yin sallah dan wannan. Sai al-Qurtubi ya ce zai yi taqibi kan maganar Ibn al-Arabi. Sai ya ce qauluhu, maganar da Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce wa arada talabal manzilati waz zuhur li qabuli shahadati, ya ce fihi nazar. Wanda duk yake sallah dan neman matsayi, ya samu wani matsayi ko ya samu wata daraja ko ya samu shahara, ya ce a ce wannan babu laifi, ya ce kai fihi nazar. Qurtubi ya ce maganar gaskiya akwai duba. Yawwa, akwai duba a ce dan shi Qurtubi yana cewa ko liman kake yi, idan ka tafi ruku'u sai ka jiyo wani ya taho ka dan jira dan ya zo, ce to in an tashi in Allah zai karɓi sallar nan sai ya cire wannan gurin, wannan jiran, dan ba dan shi kai ba. Ko a tafsirin bara mun yi bayani, ya ce ba dan Allah kai wannan dan jiran da kai wani ya shigo dan ya samu, to wannan Allah zai cire gurin nan, ba nasa ba ne. Saboda dan wani kai ka dan jira ruku'un ba na Allah ba ne wannan. Ina fata an fahimta. Yawwa, saboda haka ya ce domin me Allah ta'ala wa idza qamu ila salati qamu fa amma. An fahimta? Yawwa, to abin da ya faɗa ya ce fa ta'ammalu naka, ka lura da shi cikin, ina ga ƙarƙashin wa Abdullah wala tushriku bi shay'an ɗin nan, a ƙarƙashin wannan aya ya kawo waɗannan bayanan. To abin da ya ƙara gaba sai ya ce wannan ayar ta innal munafiqina tana nuni cewa riya tana shigar aikin farilla, tana shiga nafila, saboda faɗin Allah wa idza qamu ila salati qamu, in suka tashi yin sallah sai su tashi, fa amma sai Allah ya game, ai bai ware farilla ko nafila ba, ila salati yake. An fahimta? Amma wasu suna cewa a'a, riya tana shiga cikin nafila ne a keɓe, domin farilla wajibi ce a ga baki ɗayan mutane. An fahimta? Ita kwa nafila wannan kai ne kake ɗauka da raɓinka, don haka a nafila riya take shiga, amma a farilla riya ba ta shiga. Na'am.
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء.
Na'am.
ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Eh, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana sifanta munafukai. Su munafukai wato muzabzabina ne. Su ba sa nan ba sa can. Muzabzabina kullun cikin halin raurawa suke da kokonto tsakanin kafirci da imani. La ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Su ba sa gun muminai ko ba sa gun kafirai. Ba sa dangantuwa zuwa muminai kamar yadda ba sa dangantuwa zuwa kafirai. Suna tsakiya. Wa man yudlilillahu, wanda duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓace shi, to falan tajida lahu sabila, ba za ka taɓa sawo masa wasu tafarki zuwa arziki ba. Duk yadda za ka yi na wa'azi, ko za ka sauke masa Attaura da Injila da Zabura, ka sauke masa Alƙur'ani, don Allah bai nufi shiryarsa ba, to za ka yi kamar washin wuƙa gaban doki. Yau da haka Allah shine mai shiryawa, shine mai saka shirya. Kawai su wato masu da'awa Isarwa ne kawai a kansu. Yawwa, in alaika illal balagu wa alaina hisabu. Yawwa, su masu da'awa isarwa kawai za su ka faɗa, amma ka cusa shiriya, ka buɗe zuciya, wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Yawwa, saboda haka su munafukai haka suke, ba sa nan ba sa can, su wai suna ganin a haka su masu dabara ne. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Na'am.
أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mu'minai, la tattakhizul kafirina awliya'a min dunil mu'minina. Kada ku riƙi kafirai su zamo majibintanku, mataimakanku, wanda kuke musu ƙauna da soyayya ba muminai ba. Kada ku yi haka. Allah ta'ala ya ce aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina, ko kuna nufin wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya hujja wadda ta isa mutuƙa a kanku cewar ku munafukai ne. In kuka yi haka ai hujja ce ƙarara wadda Allah zai kama ku da ita akan munafunci. An fahimta? Kamar yadda dai aka faɗa jiya cewar ayabtaguna inda humul izza fa innal izzata lillahi jami'a ko. Saboda haka kada ku riƙi kafirai su zama su ne majibantanku, su kuke so, su kuke ƙauna, su ne kuke neman taimako, su kuke ƙulla aminta da su, ba muminai ba. An fahimta? Duk da kusan wato abin da yake fitowa fili, za a ga cewar su kansu wanda ake ta wannan ƙalubalen a kansu, ita almamlakar arabiyyar Saudiya, za ka ga daga cikin wato ijabiyat na kuma mulkin da ake na yanzu shine ana ta ƙoƙarin haɗa kan musulmai. Ba irin wancan duban da ake wa mamlaka ɗin take wa musulmi cewa wato kowa duka kafirai waye waye waye. Yanzu daga cikin su hasanat na shi wannan Muhammad bin Salman ɗin, yawwa, shi kaga kamar teku ne, yana da hasanatu kuma yana da, in ya tashi kamar kogin ya tashi ya gumbuɗo zinare, wani zubin kuma ya gumbuɗo kwatami. To haka yake. To daga cikin hasanat na ita yanzu wannan daular da ake da ita ta yanzu shine ƙoƙarin haɗa kan musulmi. An fahimta? Ko a yanzu ɗin nan ana nan ana Rabitatu Alamin Islami, suna nan suna mu'tamar. Ko wanda ya haɗa musulmin duk duniya. Ko jiya Khalifa Sayyidi Muhammadu Mahi dan Maulana Shehu Ibrahim ya gabatar da takaddarsa a gabansu, yana cikin wanda aka gayyata. Ya gabatar da takaddarsa a gabansu, ya kira su, ya gaya musu cewar lallai lallai a sanya wata gada wadda za ta haɗe dukkan mazahib na musulunci da kowa ra'ayoyinsa, kowa ya yi nasa ra'ayin, amma dai mu yadda musulunci ya haɗa. An fahimta? Mu yadda musulunci ya haɗa, a daina wannan abubuwa. Kafirai kullum suna amfani da wannan saɓanin namu suna ta cin mana. To daga cikin ƙoƙarin da shi Muhammad bin Salman yake yi yana daga cikin wannan. Saboda haka wannan tsatsauran ra'ayin na kafirtawa da menene duka yana ta yaƙi da shi, kuma Allah ya mai dakatar da buɗe asaru na Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Duk wasu abubuwa na tarihi da tsatsauran addinin wahabiyanci ya sa aka takure, aka matse, aka hana mutane su sadu da ganin abubuwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu duk ya ruguje wannan banzar aƙidar mara asali mara tushe. Saboda haka ana raya duk rijiyoyin da da baka isa a buɗe ba, duk an buɗe su. Ana kuma sa allo na bayanin wannan rijiya kaza kenan, tarihin ta kaza, manzo Allah yayi kaza a gurin, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, za a sa ga ta nan kuma an bari a shiga a buɗe. In wadda ake sha ce za a bakka ka sha, in ma guzuri za ka ɗiba, ga masu sai da robobi nan ka siya, duk an bari yanzu ana yin wannan. Sannan kuma masallatan da suke da tarihi da aka kukkulle su sakamakon bayin Allah in sun je ana ziyartar su a ce ai nan masallacin kaza ne aka kaza, nan masallacin duk suka, to duk yanzu ana bubbudewa. Yanzu inda ranan nan manzo Allah ya sa rana ta dawo wa Sayyidina Ali, to nan ma yanzu ya sa an kange, Za a yi masallaci a gurin shi ma. Amma da an kulle duka, ba za a bari ba, ana ta takure mutane bayan wato ana shiga tsakaninsu da ganin mashahidu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ƙara musu ƙauna da imani da waye. Duka daga cikin hasanat ɗinsa yana ciki sa kuma ƙoƙarin san a haɗa kan musulmi. Babban limamin ƙasa Profesa Ibrahim Ahmad Makari yana cikin wanda Saudiyan ta gayyace shi wannan taron da ake yi na mu'tamar ɗin. Saboda haka taro ne ya haɗa duka musulmin duniya daga ko ina a zuwa haɗu. Da ku ana kallon cewa waɗannan 'yan bida'a ne, waɗannan mushrikai ne, waɗannan duk. Yanzu shi ya ce za a daina wannan tsatsauran ra'ayin. To wannan kuma yana daga cikin hasanat ɗin shi kuma ita mamlaka ɗin, ƙoƙarin haɗin kan musulmi da yake ta yi. To da haka muwalatul kuffar musulunci ya hana, ya hana, ya hana. Ba a haɗa mu'amala da su ba kafirai, ai mu'amala ta diplomasiya da waye da waye da shauransu, amma dai kada a haɗu da kafiri a yaƙi mumini. Sannan kada a ɗau kafiri a bar mumini. Shine abin da Ƙur'ani yake ta kira zuwa gare shi. Na'am.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Na'am.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين. وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Allah ta'ala ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Haƙiƙa munafikai suna cikin ɗabaƙa wadda take zurfin jahannama can, wato rufi na bakwai kenan daga ƙasa. To munafikai suna can, ai fi asfalin nari, inji sai na Abdullahi dan Abbas, suna can ƙasan wuta, saboda wato su bayan su kafirai ne, to kuma sun haɗa da yin izgili da musulunci da ahalin musulunci. Saboda haka su suna da dubul, ga kafirci ga kuma ai gwanda kafiri wannan kun san kafiri ne, maƙiyinku ne, amma wannan kafiri ne amma kuma ya zo a fili ya ce muku shi musulmi ne. A kulle ƙofa da shi, a yi mitin da shi, a yi menene da shi, ya koma yana ɗaukan sirrin yana kai wa maƙiyanku, ai yau kun yi kaza, ai yau kun yi kaza. Duk fatauriya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga yi a yaƙi, duk fatasilan munafukai ne fa. Ba a da damar a fito a zuwa ce gari kaza za a yaƙi, shegun za su ruga su je su faɗa musu, ai gashi nan ku shirya, za a mun ji za a zo. Ana zaune da su kuma Allah ya tunda dai sun bayyana la ilaha illallah a fili, ba za a kashe su ba, saboda su na waje kallon musulmi suke musu. To ta yaya ana kashe su kuma wani zai shigo? Sai wani ya ce ai gashi nan wanda suka musulunta ma kashe su ake. Haka dole aka haƙura aka zauna da su. Da haka uƙubar su ta fita kowa muni. Da haka ba wasu ƙasan munafukai, kafirai ma suna saman munafukai. Munafukai su ne a can darakin asfali minan na, ɗabaƙa ta ƙarshe a zurfin wutar jahannama, wuta kuma ɗabaƙa bakwai ce. Sau da haka ita wuta darakat ne, aka ƙasa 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 ƙasa, kamar yadda ita kuma aljanna darajat ne ko, ita kuma sama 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 haka haka take. Allah ta'ala ya ce walan tajida lahum nasira, waɗannan munafikan ba za ka samu wani mataimaki da zai taimake su daga azabar Allah ba, ko wani wanda zai hana ya hana Allah ya musu abin da zai musu, ba za su samu ba. Illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, istisna'i kenan, wanda suka tuba daga barin munafincin, wa aslahu, suka kyautata ayyukansu da niyoyinsu, wa atasamu billahi, suka yi riko da littafin Allah da addininsa, wa akhlasu dinahum lillahi, sannan suka tsantsanta addininsu dan zatin Allah. Fa ulaika, to waɗannan in suka cika wannan sharuɗa, ma'al mu'minina, za su zamo cikin zumurar muminai ranar alkiyama. Wa sawfa yu'tillahu al-mu'mina ajran azima, da sannu Allah Tabaraka wa ta'ala zai saka wa muminai Da lada wanda yake babba, lada mai girma a lahira, shine aljanna. Ka ji ba? Ka ji tuban munafukai, ka ji sharaɗan da aka sa musu. Shauran tuba kawai ba da ba na munafukai ba, ba wannan sharaɗin. Amma tuban munafukai aka ce illal ladzina tabu ko wa aslahu wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi. Kaji sharaɗan da aka sa musu sannan a karɓi tubansu. Kafin su dawo tare da muminai sai sun cika waɗannan sharaɗan, saboda tsabagen munafunci da suke da shi da irin wato munin ɗabi'ar munafiki. Na'am.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Wai wani amfani ne zai samu Allah in yi muku azaba ne? Me zai same shi in yi muku azaba? Kuna zaton yana nan kun wato sa shi ya cika da fushi yana jin haushinku, in kuka zo ya sa ku a cikin wuta ɗin nan zai huta haushinsa, kuna zaton haka? Ko kuna zaton zai yi ramuwar gayya ne a duniya kun saba mai kun mai ba daidai ba, yanzu kun zo zai yi ramuwar gayya? Ko kuna zaton sako da kuka yi masa kun cutar da shi ne, yanzu ya zo zai rama cutarwar da kuka yi masa, kuma in yi haka zai jawo amfani da kuma zai kuma jawo amfani? Kuna zaton haka? Wannan to Allah, in kuka yi wa Allah zaton haka to ba ku san Allah ba. An fahimta? Ba ku san Allah ba. Yawwa, in kun gode kun yi ima, to Allah me zai da wani amfani ne zai samu Allah ya muku azaba? An fahimta? Wasu ne suke kallon Allah wato wani irin mummunan zato suke wa Allah. Eh, saboda haka in suka tashi wa'azi zaka ji ba wanda zai tsira a wa'azin nan nasu. Su ma masu wa'azin ba za su tsira ba su kansu din. An fahimta? Shi suke wai Allah wani wato azababbe ne kawai, banda bala'i, wayyo wayyo wayyo, an yi kaza an yi kaza an yi kaza. Yo shi ina ruwan Allah? Shi agun Allah da ka bi shi da ka saba mai duk ɗaya ne. Ba wani bambanci. Ba wani bambanci da ka bi shi da ka sa duk ɗaya ne, kai ta shafa. Yawwa, kai ta shafa. Ya sa man amila salihan fali nafsi wa man amila fa alaiha wa man asa'a fa alaiha. Wanda duk ya aiki na gari kansa yawa, wanda ba yayi aka san haka dai kansa yawa. An fahimta? Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato wallahu ganiyun la ganiyun ankum, ya wadata ga barin ku da komai da ayyukan ku. Kakka taba zata wai Allah wai huta haushi zai yi da sa wai kafirai da zai a wuta da wai. Shi da ya sa ka a wuta da ya sa ka a aljanna duk ɗaya ne a gunsa. Da haka ka nemi aljanna kawai. Yawwa, ka nemi Allah ya sa ka a aljanna. Yawwa, kakka taba yi wa Allah mummunan zato. An fahimta? Ka bauta wa Allah, ka nemi gabara Allah, ka kyautata wa Allah zato. Yawwa, kakka ga cewa Allah in kana tadda Allah mai azaba haka zaka tadda shi.
Subhanallah.
Ana inda zanna abdi bi, yana nan inda ba ya zace shi. Muhammad bin Allah na Siddiqi ya ka cikin Dalilul Falihin kissa wani bawan Allah da Allah ya ce masa ya tafi wuta, ya dinga mamaki. An ce wai ya tafi wuta, yake mamaki ya za a ce tafi wuta. Saboda haka ya tafi, tunda ya zai yi, an ja shi za a tafi wuta, mala'iku na zaba an ja shi sai da aka yi ɗaya bisa ukun tafiya wuta sai ya tsaya ya turje, suna jan sai ya turje yana kaɗa kai, ya dai ci gaba. Aka yi na biyu, ya ƙara tsaya, aka yi na uku, ya ƙara, Allah ya ce a tsaye da shi, meye ne? Sai ya ce rabbi zanni bika hasanu, ya Ubangiji ban taɓa zaton za ka yi min haka ba. Allah ya ce a da shi a shigar da shi aljanna da kyakkyawan zaton da yake mana. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka ba Allah wayannan masu wa'azin da za gani ko an yi wani abu a TikTok ko an yi mai a zo a dira kan mutum kamar kai ne mai hisabi, kamar kai ne abin nan, ka shiga tsakanin bawa da Allah, kai ta famun balbalin bala'i, kana ta wani abin da bai taka karya karya ba, shi Allah ina ruwansa ne, ka babba shi. Har kullun akwai Malam Ibrahim Khalil, wato yana da wata falsafa wadda take mai kyau, shine yake cewa wato shi mutum kafin yayi sabo ake tsoratar da shi kai yayi, amma in yayi kuma mafita ake nema masa. Haka yake yi.
Idan ya kowa batun wani tsoratarwa da wani, yanzu ba kuma wannan ba ne. Ya za a kai ya ci gaba? Ina ba ta an fahimta. Amma mutum mai laifi har ya kai ya fito yana yin laifi yana waye, kuma kai ma ka zo ka ƙara tsananta masa, ka ƙara kausasa masa magana, sai ka ƙara tunzura shi. An fahimta? Ba haka mai da'awa yake ba. Kuma wannan ba sunnar Annabi bace sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yake bashiru wala tunaffiru. Shi ala ayya halin azaba da balbalin bala'i da kora mutum da nuna Allah ba zai mai kore shi yake. Ba ga misali nan ba wanda ya kashe 99?
Na'am.
Yanzu da ya zo ya ce da wannan mai bauta akwai ƙofar tuba, na kashe 99, yake ka kashe 99 kuma ka ce da ƙofar tuba, mutumin banza kai din zaka ya fatattake shi. Ya ce to ai kenan tunda an bara a ci gaba da aiki kawai.
Na'am.
Sai ya kaddaman masa shi ma ya cika na 100 da shi.
Na'am.
Ko kaga wannan baza shi. So da haka shi mai laifi wato yana buƙatar lallaɓawa da tarairaya da ja a jiki in ya riga ya fara, ba kuma amfani da ƙarfi da nuna isa da waye, ƙara baza ma shi zaka. An fahimta? Yawwa, shi yasa wani ai yana shaye-shaye, yana kaza kaza, an masa kaza, da Allah kai shi kasuwa. An fahimta? Yau fita da shi kasuwa, a dinga a siyo mai abinci ya ci. In ya je kasuwa nan ana ba shi kula ta musamman. In zai taho da kasuwan nan kuma ka dan ba shi wani hasafi haka ya taho. An fahimta? A kasuwar a sa shi Allah wani kaza. In kana dan zuwa wata 'yan makaranta karatu, in an je kasuwar nan dan jashi ku tafi, bayan an dawo kana zuwa karatu, dan jashi ku tafi karatun. An fahimta? Yo ai ka san wai watsi kuka yi da shi, da kuka yi watsi da shi zai ga to ni me zan yi, duk in ga wanda zai zo ya tanka mun, in gaggaya mai magana. Yawa, to bara in je in lalace kawai. Yawa, sai ya je ya lalace, ya zo jira ƙiris yake jira ku zo ku yi mai magana, ya zazzage ku, ya gaggaya muku magana. Ai ba ku taimake shi ba. An fahimta? Yawa, to sai ku taimake shi. Sai ko ka ce ai kuma a ɗauke shi a kai shi makaranta. An fahimta? Yawwa, a kai shi a ɗaure shi a yi kaza. Ba shi ba ne ba. Ba dole fa kowa sai ya yi karatu ba. An fahimta? Wani ko ɗanka ne in ka sa karatun aka buga aka buga abin ya ƙi, ƙyale shi. An fahimta? Laluba ka ga menene abin da zai amfani. Ai ba matsayin da ake samu a masallaci ana samu a kasuwa. Ko? Attajiru saduqul aminu. Ko? Ɗan kasuwa mai gaskiya, mai amana. Wannan ma'annabi na wasu siddiqina wa salihina. Yana tare da wa'annan da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan kasuwa mai gaskiya, mai amana. To ran kiyama yana tare da annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihina. Da Allah a masallaci me ake nema? Yau a ce ga ka ga annabawa ko annabawa da siddiƙai da shi ko akwai wani abu kuma bayan nan? To a kasuwa ma ana samu. Ba dole kowa ya zama malami, kowa sai yayi. In ka tirza ya ƙi karatun kowane iri ne, to in an za a ci ribarsa a kasuwa, to tafi da shi kasuwa. An fahimta? Ya ƙi karatu, ya ƙi komai, kuma tunda ya ƙi karatu sai ka bar shi bai karatun ba, kuma ba kai shi kasuwar ba, kuma shi ya nemo wa kansa wani aikin. In ya lalubi mai kyau abin ya ƙi, ya lalubo mara kyau. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka wani zubin galibi akwai rashin kulawa da take sawa mutane suke sai wani mutum ya lalace saboda rashin kulawa. Aka ba shi kulawa da yawa an jarraba an gani wanda sun ɗauko hanyoyin su lalace ɗin da kuma aka ba su kulawan kuma suka zama mutane. Su yanzu ba za ka ce musu kuma su lalace ɗin ba, saboda sun ga an dawo da su hanya. Da haka mai laifi tarairaya yake so da lallaɓawa da kuma ja a jiki, ba hantara ba. An fahimta? Kafin ya mutum ya haɗa laifi za a ta tsorata shi, a ta firgita shi, amma ya riga ya gwado yanzu so ake a tsamo shi daga hanyar. Saboda haka usulubi da ake bi, ina ji Allah ji kan Malam Isa Waziri, lokacin da aka kafa Hizba ta farko suna cikin wanda aka saka suna akan al'amarin. Yana jawabi yana ta faɗa yana cewa to shi wannan abu ba fa a dinga zuwa a doki mutum da bulala ai ta kaza. Ɗazu ɗazu nan da ke kunna kusan 2000 wani abu yi karatu. Yana ba za a yi haka ba, lallaɓawa za a yi da nasiha da waye. Ya ce na ji an ce wani malami a nan yana yin kaza yana yin kaza, to a kirawo shi a sirra a ce ya daina.
A zauna da shi a yi mai nasiha, a ce ya daina, kada a fito a yi terere da shi a ce kaza ka. Ɗazu ɗazun nan da sabon na ji shi yana faɗa wannan a karatu. An fahimta? A wajen zo kai terere da mutum, kai talla da shi, ka gama cizga shi, ka gama tuna duniya, to fa ka busan mar da zuciya. Sai haka wannan tsarin da Hizba suka ɗauko, wannan ba tsari ne na gyaran tarbiyya ba, sam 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 sam. A zo a yi terere da mutum, ko a zo a sa wai lasifika, wai a sa yan jarida, wai suna wai mai gida, a ina aka kamo ka, a ina aka yi kaza kaza kaza. A Hizba, a ina aka taɓa ganin haka? Kana gani mutum zai zo yana bayyana laifi, annabi ya masa faɗa, ce kai mahaukaci ne, a bika junun, ya Rasulullah, na yi laifi, ka ce kai baka da hankali ne? Ko ba haka annabi ya ce?
No.
A bika junun, mahaukaci ne kai. Amma kai kuma kawai ka zo mutane sun yi abu, kawo kawo, ka zo kuma kuna sa kyamara da waye ana cewa kaza, to wannan so kake gyaru? Na ba ta an fahimta. Da haka shi Allah mai rahama ne, mai jin kai ne. Saboda haka ka a dinga kallon wani Allah yana nan ya cika da fushi, halitta sun bata mai rai, jira kawai yake a zo lahira ya daga daga da mutane. Wannan kai Allahnka da kake tunani daban, wannan ba Allah ba ne ba wanda kake, in haka kake tunano Allah, to wannan ba Allah kake tunanowa ba. An fahimta? Yawwa, kai wannan Allahnka na kanka kenan wanda kake sawwarwa. Allah ya datar da mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Eh, wa kana Allahu shakiran alima. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai gushe ba mai sakawa bayinsa ne akan biyayyar da suke masa. Aliman kuma masani ne tabaraka wa ta'ala da aikin su. Yana ba da in kayi aiki kaɗan yana ba da sakamako gwaggwaba. Allah ya ba mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin ya rabbi.